Labarin da muke samu yanzu, ƙasan America ta shirya don sato uranium enriched a four facilities na ƙasan Iran. Wato za ta yi amfani da special force guda huɗu wurin sato uranium enriched na 404.9 kilograms na uranium, za ta sato a facilities guda huɗu. Ta ce za ta yi amfani da special force guda huɗu. Number one, akwai SEAL Team, akwai Silver Squadron, akwai kuma Second Ranger Battalion, akwai kuma the Army of 21st Ordnance Company. Su guda huɗu ne. Ta ce za ta yi amfani da shi, za su sauka a facilities guda huɗu. Saura jiragen yaƙi suna sama, su kuma suna ƙasa. First shine SEAL Team. SEAL Team su ne wanda za su je su ɗauko uranium enriched, wato za su ɗauko centrifuge wanda aka sa uranium a ciki. Za su shiga su ɗauko shi a facility, za su creating ɗin wani hanya wanda za su shiga su je su ɗauko wannan uranium ɗin. Sai number second shine Silver Squadron. Silver Squadron su kuma su ne wanda za su zauna a bakin facility suna lura da duk abin da zai faru. Wato su ne wanda za su ringa protecting ɗin wanda za su shiga ciki. Su ne za su ringa protecting wanda za su shiga. Sai sauran Second Ranger Battalion, su ma su ne wanda za su engaging war tsakanin idan an zo, in case an kawo musu hari, su ne za su engaging war. Sai kuma akwai 21st, the Army of 21st Ordnance Company. Su kuma su ne wanda za su je Pickaxe Mountain, za su je su ɗauko centrifuge da aka sa wanda ya kai guda 100. An ce ya kai 100 a centrifuge da aka sa a Pickaxe Mountain. Wato a taƙaice dai, Director of Strategy and International Studies ne ya yi bayani haka, ya ce baya so ya faɗi, amma abin da ya fi dacewa shine su yi amfani da ƙarfin soja wurin ɗauko wannan uranium enriched ne. In ba haka ba, ba yanda za a yi. Ya ce sulhu da tattaunawa ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda ƙasan Iran sun riga da sun yanke hukuncinsu, ba za su ba da uranium enriched nasu wa ƙasar Amerika ba. Ya ce kawai sai dai a yi amfani da ƙarfin soja, ƙarfin soja ne ya fi dacewa da ƙasan Amerika. Sai dai ko Goldberg, shi kuma director of countering Iranian weapons, shi kuma ya yi jawabi inda ya ce abin da za a yi shi ne su yi invading ɗin ƙasar Iran, ba sun invading ɗin ƙasar Iran, sai dai ko sun samu labari. Sai dai sun samu labari a Isfahan facility, nuclear facility na Isfahan, akan cewa ƙasar Iran sun sa abun fashewa a wannan nuclear facilities, sun sa abun fashewa, kuma ƙasar Iran suna sane da cewa hakan zai faru. Amerika tana shirin yin amfani da sojoji wurin zuwa ta kuɓuto ko ta sato musu uranium enriched nasu. Suna da labarin cewa a Isfahan ƙasan Iran ta je ta sa abun fashewa wanda in ya zo ya fashe da su. Ya ce suna da masaniya duk abin da yake faruwa, sai dai abin da ya fi dacewa kawai shine su yi amfani da ƙarfin soja. Ya ce wannan zai zama the hardest operation a history. Ya ce Pickaxe Mountain za su yi amfani da kamar yadda suka kama Maduro, shugaban ƙasar Venezuela, haka za su je su ɗibo wannan centrifuge a Pickaxe Mountain. Kawai za su shiga ne su je inda shi wannan centrifuge yake, kawai su je su ɗibo. Wato ƙasar America suna bayani yadda ka san a fim haka suke bayani. Ina ga har yanzu ba su san Iran ba ne. Ƙila maybe in sun turo wannan sojojin, Iran ta kashe su gaba ɗaya, to zai zama musu darasi. Ƙasan Iran ne za ka ce za ku turo special forces su zo ƙasan Iran? Special forces, an ce muku Iran Venezuela ne da za su shigo ƙasan Iran kawai zo su ɗibi abu su tafi ba tare da komai ya faru da su ba? Kun manta abin da ya faru kwanaki a wannan facilities na Natanz ne ko Fort Natanz kwanaki a wannan kusa da Pickaxe Mountain? Kwanakin baya kun shigo da sojoji, kun ce kamar za ku zo ku ɗibi silos naku, jiragen da suka faɗi a wannan 15E ɗin nan, jirgin aircraft na 15E wanda suka faɗi, kuka ce kun zo operation, za ku ɗauko su, za ku nemo inda suke. Ashe kuna da wani manufa cewa idan kun shigo ƙasar Iran za ku zo ku saci wannan uranium enriched. Kun ga abin da aka yi muku dai.
An kashe muku, an kama sauran matuƙan jirgi, an kashe muku sojoji da yawa. Har yanzu ba ku koyi darasi ba. Ƙasan Iran ne za ku shiga kamar an ce muku ƙasa ne anyhow ƙasa. Allah sa mu dace, Allah ya kai mu wannan lokaci, Allah nuna mana.